Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya yanzu a Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku karta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa, kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Albishirinku, fari ko ja? To ni shudi nake so. Ku dai saurare ni nan, kuna da ganin abin da nake a wayata. Manhaja ta MD Films na sauke domin shege kwarkwatocin idanuna, wato sinki-singin fina-finan Hausa ne a ciki da yawa. Ga su nan iri-iri, daban-daban, launi-launi, nau'i-nau'i.
Amma akwai na barkwanci?
Ta bari ma ka ga. Hayayya, ai kallo za ka yi ka cancare yadda ya kamata.
Kai, amma fa abun ba magana.
A ai kundi ne na fina-finai da waƙoƙin Hausa ziriyan. Kodumo za ka yi iya kodumo, ina gaya ma. Tab.
Ka ce yau ba bacci kenan.
In ka sauke manhajar ba, ga ta nan dai kuna ganin ta. Manhajar MD Films. Ku kuma muso ta daga Google Play Store. Kuma ku tafa min.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، له الملك له الحمد وعلى كل شيء قدير. هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن. Anti, waya shi Ummi mama za ta dawo.
Ta kusa dawowa ai, baki ga magariba ta kusa ba?
In dai sai kin kai mu gurin ta.
To banda abinki, ina na san ta tafi.
Ina san inda tafi, gidan Hajiya ta tafi biki.
Hello. Kaman ka san yanzu nake tunaninka a cikin zuciyata.
Yanzu na zuciya ta unguwanku, kin ganni ma a ƙofar gidanku.
Gidanmu kuma? Ya aka ka gane gidanmu?
Ta yaya gidanku zai mun wahalan sani?
Ayya, gashi kuma babu kowa a gidanmu, ni kaɗai ce, mamana ta je unguwa. Ba daban ba aida na fito mun gaisa. Hello.
Ummi!
Me zami da ya tattauna shi gobe a school.
Wani irin mahaɗa su?
To yanzu idan mama ta dawo me kake so na ce mata? Dan Allah dan Annabi ka tafi, kar ƙanwata ta ganka.
Ummi, lokacin da na zo na nuna ina son ki, kika ci min mutunci. Duk duniya ba a taɓa samun macen da ta ci mutunci na ba irin ki. Wannan dalilin shine sa na ƙudurci niyyar sai na rama. Ko za ki iya gane wace ce wannan?
Ai na ka samu hoton tsaraici na.
Ummi, idan baki tsaya mun gama abin da za mu yi a cikin kwanciyar hankali ba, to sai na yaɗa shi a duniya.
Anti! Anti!
Ke, bar nan. Me kika zuyi a nan? Bar nan. Ba za ki bar nan ba? Bar nan na ce.
Faru?
Kai.
Wa ko kashi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A lokacin ba ma cikin hayyacinmu, gabaki ɗayanmu a rikice muke. Don haka ba mu san wani hukunci ya kamata mu yanke ba. Ba don haka ba, da ba binne shi ya kamata mu yi. Sai mu kirawo 'yan sanda, gaya musu abin da ya faru. Sai dai
Na? Makocinka ya yi mota ne?
Ranka daɗe, wanne daga ciki?
Ga mota tana tafiya? A can?
Ranka da ai ban ga kowa ba ai.
Ba kai shi ba?
Wallahi ban gan shi.
To. Allah. Dubu ce ne?
Ai abin da sai hankali ranka dai.
To Alhaji Bashir, dubu dai ta yi kaɗan amma ma zo wasu ɗin ma same.
Ai. To ranka dai, godiya nake, Allah saka alheri.
Eh. Kuma da la.
Ina godiya. Ina godiya.
Mu
Eh, a
Ba matsala, ba matsala, ba
je mu kawai.
lafiya ranka dai. A saka lafiya.
matsala, ba matsala.
Eh.
Assalamu alaikum.
Abba,
Na'am.
ni ba na son zama a gidan nan, tsoro nake ji.
Ko ai gidan baba? Kina son mu tafi yawo kenan? To shikenan. Yau Juma'a ko? Ku shirya. Gobe da sassafe. Za mu yi tafiya. Ba za mu dawo ba sai ran Litinin. Za mu je yawon sallah ne Kano.
Ummi, me zai sa ki sa wa ranki damuwa har ki hana kanki sukuni? Abin da ya riga ya faru fa ya faru. Wanda bai faru ba kuma gaibi ne. Don haka ki saki ranki, ki dinga walwala kamar yadda kika saba, kin ji ko?
Ni kaina ina so in ga na daina, mama. Ina so na ga na koma kamar yadda nake da. Amma hakan ya gagare ni.
Me yasa zaki ce haka?
Ina jin tsoro, mama. Ina jin tsoron abin da zai biyo baya duk sanda asirinmu ya tono.
Me yasa ka yanke shawarar cewa mu tafi Kano kallon hawan sallah? Baka tunanin cewa mutane za su zarge mu? Musamman ma idan 'yan sanda suka zo bincike gidan nan.
Amsar ki ta farko ita ce tafiya na washe ƙwaƙwalwa. Sannan damuwar da ke cikin zuciyarmu za ta ragu, kuma za mu nisanci abin da ke samun fargaba. Amsar ki ta biyu kuma ba za su zarge mu ba.
Me yasa ka ce ba za su zarge mu ba?
Saboda na toshe duk wata ƙofa da za su bi su shigo. Idan kuma suka shigo, to za su tarar da ƙofar ba ta da maɓulla.
Kar ka manta fa cewa mutumin nan shine wanda baye wa masu laifi adalci. Shine mutumin da idan aka ambaci sunansa hantar mutum take kaɗawa, musamman mai laifi.
Kuma dai menene? Gobe za mu yi tafiya. Duk wanda ya tambaye ki, kin san abin da ake ce mishi?
A'a.
Ce za mu je Kano kallon hawan sallah ne. Kin ji ko?
Assalamu alaikum. Labai, barka dai. Ba gane ni ba ko labai?
Eh to na so in shaida fuskar amma kuma na kasa gane ina ne.
Ni ne wata rana na zo zan biya wani ƙani na Anas kuɗin makaranta sai ka biya masa?
Au, yanzu na tuna wallahi.
Ya wani lafiya a ba kuma ina wuni ina gajiya.
Sai yanzu na gane wallahi, ya haƙuri Allah.
Ba gajiya, na gode Alhaji, Allah ya saka da alheri. Labai, na za ku je ne haka?
A Kano za mu je wallahi.
A Kano. To ai ni ma can zan je, ga mota ta san mana.
Shata fa muke so mu ɗauka saboda gaba ɗayan muke so mu tafi.
Yalla bai, babu komai, mu je in kai ku.
Ba matsala.
Haba haba.
To, amma kuma da ina so in ciri kuɗi a ATM saboda ba kuɗi a hannu.
To ai ba matsala, akwai inda za mu tsaya mun ɗauke ku sai mu tsaya kawai sai ka ɗauka sai mu wuce.
Make you go front small, make you go there. Come on, come on.
Ai tafiya za ta yi sauri insha Allah, yalla bai. Amin amin.
Alaikum salam, a'a, san da zuwa.
Ina kwana?
Lafiya lau. Lafiya lau.
Ko ga zan ji wani.
To Allah sarki, tashi tsaye mu gani.
Iye.
Yan gayo kai, lalle sallah mai ado. Kin ga kyan da kika yi kuwa?
Na gode.
Yawwa, yawwa. To bari a baki dan abun nan, dan abu barka da sallah ko? To gashi. Ki ce ina gaishe ta kuma na gode.
To za ta ji.
Na gode. Yan mata kenan. Kin yi kyau wallahi. Kai, madalla, madalla, an gode, an gode. Allah ya saka da alheri.
Salama.
A'a, alaikum salam, a'a, sannan ku da zuwa.
Yawwa.
Sannan ku da zuwa.
Sannu inna.
Sannan ku da zuwa. Sannan ku da zuwa, to ku zauna, zauna. A'a.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Umar.
Kai, ina wuni? Barka da sallah. Wallahi mun ne.
Barka ka dai. Sannan ku da zuwa.
Yawa ina kwana.
Lafiya lau.
Gajiya.
Ina gajiya.
An yi sallah lafiya.
Kun yau sammako. Amma dai ina jin Umar ne ya matsanta muku ku yau sammakon nan ko?
Wai saboda buga hawa ba?
Aha, ai na san labarin.
Ai ba a yin hawa.
Lafiya lau, lafiya lau. Sannun ku da zuwa, sannun ku da zuwa. An zo min yawon sallah ko? To na ga kina wani nonnokewa, ko ba kya so ki zo kusa da ni? To me nan nonnokewa? In kin noke ma a jikin yayarki a banza, ita za ta zo kusa da ni, ke in ba ki zo ba.
Ke fushi kike wata mai musamman ko?
A'a, ai na san Umar ba zai bakku ba sai kun zo garin nan. Shi ai dan dai ya ga hawan sallah. Kai dai ka ga doki, Umar.
Ai ba na wasa da hawan sallah. Musamman ma wannan da yake daban ne. Saboda wannan shine hawan sallah na farko na sabon sarkin Kano. Kin ga ba za a yi bayani ba.
Allah ya
Hello, Iklima.
Kina ina ne dan Allah nake ta kira baki a ɗaga waya?
Wallahi ba na kusa da wayan ne. Ni kin san na yi tafiya. Mun je Kano kallon hawan sallah da 'yan gida gaba ɗaya.
Amma gaskiya baki da kirki. Yanzu a ce har ki tafiya baki sanar da ni ba, Ummi. Yanzu yaushe za ku dawo? Litinin. To, Allah ya kai mu. Yanzu kin ga da ke sanar da ni da wuri, ai da na faɗa wa Umma. Ni ma na bi ku, gashi ina so daga hawan sarkin Kano.
Da yake Allah. To shi kenan, kar ki damu. Insha Allah wata shekarar sai mu zo tare, ke ma ki kalla. Ina mama? Da fatan dai tana nan lafiya.
Umma tana nan, lafiyan ta ƙalau. Bata ma daɗe da dawowa daga unguwa ba. Wai ina nuranki kuwa? Kun yi waya?
Yana nan lafiya. Ɗazu ma muka yi waya da shi.
Ok, za su ji. Gaida kowa da kowa. Bye.
To shi kenan. Sai mun yi magana, ki gaida mutanen gida.
Lafiya?
Lafiya ƙalau.
To, ya aka yi sallah kuma?
To, sallah ga ta nan dai an yi dai sallah. Ai, da jiya kuka zo. Da kun yi mamaki jiya jajiberin sallah.
To, a shi haka mun ya zama a nan?
To, haka ya zama.
Ikon Allah.
Sai dai addu'a.
Allah ya rufa mana asiri.
Amin, amin, amin. Umar,
Na?
wai da Allah in tambaye ka. Wai iyalin nan naka lafiya lau suke?
Lafiya lau. Ba komai. Wani abu kika gani?
Gani ne kamar ba yanda na saba ganin su ba nake ganin su yau.
Kawai dai ina ganin kamar gajiya tafiya ce.
Haba, ina abun yake? Har za su yi gajiyar tafiya daga nan zuwa nan. Anya, ba wani abu daban?
Ba dai wani abu. Kawai dai ina ganin kamar da na ga miki mai yiwuwa gajiya tafiya ce ko kuma ke ce da yake ganin kamar ko wani abu.
To shi kenan.
Ina Faruk yake ne? Na ga yanzu shiru.
Faruku ai in ka gan shi a gidan nan to bacci ya ji. Yana can majalisarsu. Dan ga maka sai ya kai ƙarfe 1 ƙarfe 2 bai shigo gidan nan ya kwanta ba.
Amma kuma yanzu da na ga wai an yi baƙi, ai ya kamata a ce ya shigo ya zo a zauna a shahi da ku.
Ai baka san halin shi ba. Shi ai har yanzu yanda ka san yaro dan kankani haka yake, komai wai sai na kwakwanta mishi.
Sarki.
Ai bai san wannan ba. Yanzu in dai ba kiransa ne na gaya mishi na ce ka zo ka zauna ga ɗan uwanka ya zo ku zauna ku yi hirar duniya, ba zai zo ba.
Allah sarki. To, bari in je can gurin su ko? Dama na ce bari in zo mu ɗan tattauna da ke.
To shi kenan.
Sai da safe kenan.
Au, Umar,
Umma, Umma.
amma dai ina fatan iyalanka komai da komai lafiya lau suke.
Wai na me yasa kike min wannan tambayar ne? Na gaya miki cewa lafiya lau.
Alhamdulillah, an gode wa Allah.
Sai da safe.
Allah ya ma albarka.
Ummi, kin manta abin da na gaya miki? Na ce miki daina wannan tagumi. Kin ji ko? Duk ƙoƙarin da muke yi da ni da mahaifiyarki ba na komai ba ne illa mu baki kariya. Amma idan baki taimake ni ta hanyar daina nuna wannan damuwar ba, a kin gama ma sai misali. Ko baki fahimci haka ba?
Na fahimta, Abba.
Na san cewa dole akwai zulumi a cikin ranki, akwai damuwa a cikin ranki. Amma ƙoƙari za ki ki juya ki manta da su. Saboda mu kanmu akwai fa a cikin ranmu. Amma ƙoƙari muke yi kawai mu ga cewa mun manta. Ki koyi da mahaifiyarki. Kin ganta? Har tausayin ta nake ji. Akwai damuwa, baƙin ciki da kuma tashin hankali a tare da ita. Amma iya bakin ƙoƙarin abin da take yi, tana yi ne don ta ga cewa ta nuna cewa ta manta komai. Amma ina kallon idanuwanta, ina ganin sa a ciki. Ya kamata a cikin koyi da ita. Kin ji ko? Domin idan baki haka ba, gaskiya Ni kaina zan sare. Idan na sare kuma komai ya lalace. Kin ji ko?
Insha Allah Abba. Ba za ka sake ganin hawaye na ba.
Amma a gaskiya ya tafiyar nan ta yi wuri. Amma gaskiya dai dama hawan sallah kawai kuka zo.
Ƙwarai. Hawan Daushe da kuma Nasarawa da mu muka zo kallo. Kuma ai muka yi. Ai za mu iya komawa.
Dama Umar da son hawan sallah. Shi a duniya shi da yana so ya ga dai ya je kallon hawan sarki da dawakai shi kenan ka burge ko?
Haka ne.
To alhamdulillah, an gode wa Allah Ubangiji, Allah ya sauke ku lafiya. Allah ya sauke ku lafiya. Allah ya sauke ku lafiya.
Insha Allah ya ina nan ina shirye shirye. Zan zo na wani na zauna muku har sai kun gaji da ni.
Ba za mu gaji da kai ba in dai kana da abin yi. In baka da abin yi ne za mu gaji da kai.
Shikenan, insha Allah na gama shirye shirye zan sanar da kai.
Idan ma bai zo ba, to ni ina nan Allah ya da zan zo. In zan zo Allah ya yarda. To, a gaida gida, a sauka lafiya, a sauka lafiya. Allah ya tsare.
To shikenan, sai ka zo ko?
Au, dakata, dakata, dakata. Naman sallah. Yau ni gara ma da na tuna, har na manta. A'a, a'a, ba ke za ki karɓa ba. Ga ta nan wacce ba ta so ta zauna da ni. To yau gashi ma za ki tafi gida, za ki ban min gida na ungo, ungo riƙe ke ce za ki riƙe.
Wai na kada yana mai gidan malami da yake zai turo ɗin nan.
Shi ne da aka kamo min na ajiye mu.
Ai jiya mun sha hira da shi. Amma sai ga mai ce da turo mana naman sallah.
Har ko gashi nan ya aiko da nama na zo na ajiye ba dan Allah ya taimakan ba da ban tuna ba. Da sai kun tafi in ji haushi.
To Allah ya saka da alkhairi Allah.
To amin amin, Allah ya tsare, Allah ya tsare, a sauka lafiya.
Allah ya sa.
Idan ma shi bai zo ba, in Allah ya yarda, ni za ku gani.
Eh. To Allah ya nuna mana.
Amin, amin.
In kun zo mu kuma to in ba ku zo mu ba su.
Bari raka su tasha.
A'a, to, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare.
Bari raka su.
Amma fa gaskiya ka mana tsada. Saboda wanda ya ɗauko mu ba haka ya karɓa gurin mu ba. Ko da ke da gaskiya abokina ne. Kwanan mu wajen 4 a cikin birnin Kano. Mun zo ne kawai saboda mu ga hawan sallah.
A guje kai an wuri da gudun masifar ki. Wallahi.
Sun wahal da ku.
Wallahi tallahi sun godon bakwai. A wajen an samu an kamo su kawanne.
Wai ban gaya maka ba.
Na.
Ka samu labarin watan dango a kwata-kwata ba ke ba?
A kai na labari wa wai da gaske ne mutane.
Ai da gaskiya wata. An tabbatar maka. Kaga hotunansa da mu abin da yake waje da yake ciki maka.
Shi ne. Ba kuwa.
A wannan gaba.
Motarsa ce wacce ke hawa. Motar da yake amfani da ita ne.
Wannan motar?
Ƙwarai kuwa.
Wannan motar ta ɗan gidan oga ce?
Motar da yake amfani da ita ce Civic Bangalore Star.
To
Ita yake amfani da ashkala.
To ga yanda na ga Umar Sanda a wannan motar, Allah ya nuna mun Allah haka na rantse ma da wanda ya halicce ni.
Bulldozer. Kar ka je mutum cikin bala'i idan akwai wata 'yar gajeriyar gaba tsakanin ƙarshe. Waccan daban take, wannan in ka jefa shi zai shiga cikin wahala.
Oga, na rantse ma da wanda ya halicce ni, na ga Umar Sanda a wannan motar nan bace kawai ba zan iya tantancewa ita ce ko ba ita bace. Amma wannan motar ne mai wannan fenti din. Exactly wannan motar da gani yana cikin ta.
Ka dai dogon tunani, kila makamancin ta ka gani irin cikin ta, amma ba lallai ba ta tabbata. Ka dai dogon tunani.
Kenan oga da lafiya ku ke takardun ku.
A'a, ba wai ni dai gaskiya nake gaya maka, na san akwai gaba tsakanin ƙarshe.
Ni na ratsi na kai wannan ya rage ba. Yau oga na ce to tun da ka ga yanzu sati zai shiga za a fara maganar beli. Yaran nan yan uwansu za su ya za a yi ne haka yanzu?
Idan mun zo ganin su kawai, duk wanda ya cancanta, wanda aka gaba shi da crime mai ƙarfi, sai a rubuta kawai, ya rubuta ba da shi bai wannan kuma ga suna da abubuwan da yake dole sai an kai su kotu, kawai a rubuta tura su kotu, sai can alƙali yake musu hukunci. Ina ganin shi ne zai fi sauƙi.
To maganar kuɗi ba.
Kuɗi. Cewa ba kai bail is free, beli kyauta ne, da wani kuɗi za mu sa musu?
Ai rubutu da ban oga. Magana da babu mutum wanda zai shiga hannun mutum ya kawai da ya karɓa kuɗi.
Ko duk bazara kai da naira, naira ta zo hannunka.
Yanzu a kamo ɗan wani irin wannan ƙuguru da aka cika zo ka ce a wani zo ya fili hawa.
Kuɗi bazara, kuɗi, kuɗi, kai ne ka ga naira.
Ai oga duk mun dai ba mu naira ma a wannan gidan police ma wallahi kuma sai da hakan mota zai. Allah.